Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Yau na tashi da tausayi da ƙauna da nuna soyayya musamman ga waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da matsaloli irin na shaye-shaye. Domin wannan yana daga cikin babban musiba da bala'i mutum ya tsinci kansa a wannan fage. La'akari da shaye-shaye shine kusan uwar kowane irin laifi, wanda idan mutum ya sha kayan maye to babu abin da ba zai iya aikatawa ba ga makusancinsa da wanda ma ba makusancinsa ba. Domin a lokacin ya riga ya rabu da hankalinsa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kullu muskirin khamrin, duk wani abu da yake kawar da hankalin mutum ɗan adam, wannan abin giya ne. Ita kuma giya haramun ce, tana daga cikin ayyukan shaiɗan wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta mana a nan duniya domin ya mana tanadin mafi daɗinta a gobe ƙiyama. Ina kira ga al'umma baki ɗaya, musamman iyaye, mu ƙara lura ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi lamari na shaye-shaye ɗin nan. Mafi yawa ana faro wannan abu daga ainihin abokani ne, waɗanda wasu lokuta sukan yaudari su 'ya'yanmu zuwa ga nuna musu fa'ida da falala da suke samu a cikin wannan shaye-shaye, har yaro ya tsunduma ya fara, har daga ƙarshe abin ya dami iyayen, ya dame sa, da ƙarshe kuma ya lalata makomarsa. Daga cikin hanyoyi da mutum ya kamata ya lura da su tun farko, duk yaron da ya nemi ya kusanci ainihin ɗanka ko ‘yarki da kika gansa bisa irin wannan turba, ki yi ƙoƙari tun farko ki datse wannan alaƙa tun bugun farko, wala Allah ko da ran ɗan naka zai nuna damuwa da ɓaci, gwamma ya ɓacin domin ka samar masa da ainihin makoma. Idan ka ƙi son ɓacin ran ɗanka, to it means kenan za ka samar da dawwammamen ɓacin ran da zai dame ka, ƙila ma ya zama silarka da silar shi abin da ka haifa ɗin. Sannan kuma yana daga cikin matakai na gaba, da yawa daga cikin mutane abin da ke kai su zuwa ga wannan shaye-shaye shine ƙarfin damuwar da take zo musu tana fin ƙarfin ƙwaƙwalwarsu. To in dai kai musulmi ne, kai da Allah ya maka baiwa, kai da Allah ya maka kyauta da Alƙur'ani, kai da Allah ya maka kyauta da manzon Allah, kai da Allah ya maka kyauta da azkar, kai da Allah ya maka kyauta da kusantan mutanen kirki wanda za su dawo da kai zuwa ga milla. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu qulub. Waɗanda suka yi imani suna samun kwanciyar hankali ne, suna samun natsuwa ne da ambaton Allah. In ba ku gane ba fa, da ambaton Allah ake samun kwanciyar hankali, ba da shan wani abu ba. Duk abin da ya dame ka a duniya akwai way out ɗin shi, akwai way out ɗin shi a cikin littafin ka Alƙur'ani mai girma. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In baka sani ba, tambayi a sanar da kai. Me ya dame ka? Baƙin ciki ne, baƙin ciki ne, kana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsoro ne, kana da hasbunallahu wa ni'mal wakil ne. Wani abu ne ya gagare ka, kana da la hawla wala quwwata illa billah. Menene makici da ake shirya maka, kana da wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Me matsalarka? Me matsalarki? Zunubi ne maka, kana da istighfari, kana da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kace abu ya gagare ka, buɗe Qur'ani ya karanta, yi askar, sai Allah ya sauke ma, sai Allah ya baka mafita. To yana daga cikin hanyoyi abubuwan shaye-shaye ba sai mu ambaci su domin kun fi mu sanin su, mu ba ma san su ba, kun fi mu sanin su. Duk wani abu da zaka sha ya raba da ka da hankalinka, wannan abun haramun ne. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Ko musibar da take samun masu waɗannan yanayi na shaye-shaye, sai zama to shedan ya riga ya kange su daga gane abin da yake daidai, ya riƙa raya musu cewa duk wanda ba su bai ma gane ba. Ina kallon bidiyon wani Ghanaian yana cewa in ka sha abin shan nan fa, sai kawai aka ya ce jirgin sama ya nemi ya shiga a cikin tulu. Abin da ba zai yiwu ba za a nuna maka zai yiwu. Mutum zai zo ya aikata abin da zai yi nadama ba a cikin hayyacinsa ba. So kira na ga mutane wanda Allah ya masa irin wannan ibtila'i, kan mu guji su, mu jawo su. In ɗanki ne, in ɗanka ne, in kuma maƙwabcinka ne, in ya ne, jawo shi, kusanto da shi, ba shi shawarwari ingantattu, ƙarfafe sa, ka yi masa faɗa, Ka kuma yi mashi alheri. Da yawa daga cikin irin waɗannan mutane ba duka ba ne zai gyara su, ba zagi ba ne zai canza su, ba la'anta ba ce za ta shiryar da su. Me zai shiryar da su? Addu'a, lallashi, nuna musu ƙauna, jawo su kusa, mai masu gurbin sa su a cikin mu'amala. Sannan dole wajibin wajibi ana so a raba su da waɗannan ɗabi'a, dole a raba su da inda suke, a kai su inda babu irin wannan yanayi ko ba za su iya riskarsa ba, inda za a sa musu ido da addu'o'i da kalamai na alkhairi. Don aka riƙe wannan, insha Allah za a samu fita. Akwai addu'a ta musamman da na tashi da ita wanda nake so in yi ma duk wanda Allah ya jarabe shi da shaye-shaye. Ya Allah ka raba shi da wannan shaye-shaye. Ya Allah ka shiryar da duk wanda Allah ya jarabe shi da shaye-shaye, Allah ka raba shi da shi. Allah ka dawo da su a milla, Allah ka dawo da su a bisa turba ta alkhairi wanda za su zama masu amfani ga kansu, zama masu amfani ga ƙasarsu, zama masu amfani ga addininsu. Bisir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zan yi addu'a yanzu gwargwadon abin da ya sawwaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وهاك بآل فرعون سوء العذاب. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله والله أكبر La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wa la hawla lana wa la quwwata illa billah. Allah, muna tawassuli da ayoyi da salati ga Annabi Muhammad da wannan ismullahi al'azamai. Ya Allah, duk yaro da wanda ma ba yaron ba wanda Allah ya jarabe su da shaye-shaye, Allah ka warkar da su, ka raba su da wannan bala'i da musiba. Mu kuma Allah ka tsare iyalinmu. Ya Allah, kai mana albarka. Ya Allah, kai ma 'ya'yanmu albarka. Ya Allah, ka tsare mutuncinmu da na addinin. Ya Allah, ka karya maƙiyanmu. Ya Allah, ka taimaki masoyanmu. Ya Allah, kai wa iyayenmu rahama da gafara. Duk abin da muke so Allah ka ba mu, abin da ba mu so Allah ka raba mu da shi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Shugabanninmu, Allah ya muku jagoranci ga abin da zai amfani ƙasar da mutanen ƙasar. Duk wani ƙalubale, Allah ya taimaki jami'an tsaron mu. Ya Allah, ka taimaki jami'an tsaron mu. Allah ka ɗora su zuwa ga daidai. Allah ka ba su sabati. Masu yin laifuka a cikin ƙasa, ya Allah ka raba su da laifuffuka. Ya Allah ka raba su da laifuffukan. Ya Allah ka raba su, ka shiryar da su, ka da su akan milla. Bisir Muhammadu Rasulullah. Allahumma rabbana ya rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء، وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطيين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظيمة. ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إن ربي لسميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظيمة. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.
اللهم صل على محمد وعلى آله.